Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan karo. Yau muna da hadisin da yake cikin Bukhari, hadisin Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda Abu Hurairah yake cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: a'zara Allahu ila imri'in akhara ajalahu hatta balaga 60 sana, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Da kuma ayar da take cewa, aya ta cikin suratul Fatir, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Allah madaukakin sarki ya ce, ba mu rayar da ku ba, ba mu ba ku shekaru da kwanaki kun rayu, shekarun da mai tunawa zai tuna ya ji tsoron Allah ya bautata ma Allah. Mun rayar da ku har sai da kuka kai ga shekaru 60. Wannan yana magana ne ga waɗanda suka kai shekaru 60. Waja'akum an-nadhiru, kamar yadda hadisi zai fassara wannan aya. Waja'akum an-nadhiru, mai gargaɗi mai tsoratarwa ya zo muku. Kuna cikin irin wannan rayuwa. Wasu malamai sun ce waja'akum an-nadhiru shekaru 18, wasu suka ce shekaru 40, wasu suka ce aikowar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce bayyanar ɓullar furfura a jikin ɗan adam shine waja'akum an-naziru. Ala ayyi halin, idan ka cika shekaru daga balaganka ka kai ga shekaru 30, sama da 30 zuwa 40, to kai shirin fuskantar Ubangijinka ranar tashin fuskantar Ubangijinka, ka tattara kayanka ka fuskanci lahira, ka inganta ayyukanka, ka yi wa kanka hisabi, ka rubuta wasiya, ka ajiye kusa da kanka, kamar yadda ya tabbata a sunna. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan har ka cika shekaru 60 ba ka da wani hanzari, duk an buɗe ma ƙofar uzuri. Idan baka bautata ma Allah ba, kai kaso. Idan ka saba ma Allah, kai kaso. Saboda haka yan uwa musulmi, kana cikin cikin mahaifiyarka aka riga aka rubuta shekaru da za ka yi a duniya. In ma shekaru 60 za ka yi, ko 50, ko 70, ko 80, ko 100, idan kai kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku a duniya, cikin shekaru da aka baka za a zabge a rage. Shi yasa ake ganin wautan mutumin da zai nuna farin cikinsa saboda ya cika shekaru kaza. Ba musulunci ba ne, al'ada ce ta Turawa. Saboda haka yan uwa musulmi, mu bautata ma Allah tun kafin mutuwa bata zo ta riske mu ba. Babba na mutuwa, ƙarami na mutuwa, mace na mutuwa, namiji yana mutuwa, mutumin kirki yana mutuwa, mutumin banza yana mutuwa. Kuma ba makawa, dole sai an mutu, kuma sai an shiga kabari, sai an je an tsaya a gaban Allah, kuma dole sai an yi mana hisabi, kamar yadda hadisi ya tabbata, diga-digan dan adam ba za su gushe ba sai an tambaye shi akan rayuwarsa. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu bautata ma Allah, mu ɗau misali daga irin rayuwar magabata domin mu samu tsira a gaban Allah ranar tashin kiyama. Wa sallallahu sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.